Sanda da tsaro.
Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro, shiri kacukan wanda yake kawo muku irin gudunmuwa da gwagwarmayar rundunar 'yan sanda a faɗin Najeriya bisa duka sahalewar da kuma jagorancin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Sunana Aminu Sharif. A yau shirin yana rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba wadda take garin Jalingo. Ɗaya daga cikin manyan rundunonin 'yan sanda waɗanda suka jima suna ba da gudunmuwa a fannoni daban-daban domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Shirin zai duba tare da tattaunawa ya nutso ya ga irin ƙoƙarin da waɗannan jami'ai suka yi domin ayaba musu. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance.
Guard! Guard turn! Shoulder arms! Commissioner salute! Present arms! Fall out!
Shi wannan shiri na da ake kira community policing, wato aiki ne na 'yan sanda da ya tanadi cewa da mutanen da ake ma aiki da su 'yan sanda za a haɗa kai don a tabbatar an samu zaman lafiya kuma an kau da ɓata gari a cikin kowace al'umma.
Masu kallo, yau muna rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba wadda take cikin garin Jalingo, kuma ita wannan runduna ta 'yan sanda tana ɗaya daga cikin rundunonin 'yan sanda waɗanda suka jima, domin an kafa ta tun 1991, kuma mai riƙon mukamin kwamishinan 'yan sanda Gololo shine ya kasance jami'i na farko da ya jagoranci wannan runduna. A yau Ahmed M. Azare shine kwamishinan 'yan sanda na 25 wanda yake jagorantar wannan runduna ta 'yan sanda, kuma ya dage ya jajirce wajen ganin cewa ya kawo ci gaba musamman a ɓangarori da dama da suka fama daga jin daɗi da walwalar 'yan sanda da kuma maganin laifuffuka da dama da suke afkuwa. Za mu tattauna da shi, za mu ji kuma irin nasarorin da ya cimma cikin ƙanƙanin lokaci.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Ni suna na Inspector Baba Muhammad, Escort Commander na CP Taraba.
Inspector, barka dai.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa jihar Taraba.
To shikenan, barka.
Madalla.
To mu je.
Za ka iya kashe.
Eh, mu je.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba. Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma. Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai, ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito. Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya. Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi. Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi. Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Will be very effective.
Shi wannan shiri na da ake kira community policing, wato aiki ne na 'yan sanda da ya tanadi cewa da mutanen da ake ma aiki Da su 'yan sanda za a haɗa kai don a tabbatar an samu zaman lafiya kuma an kau da ɓata gari a cikin kowace al'umma. To yana da tasiri ƙwarai saboda su mutanen da ake ma aikin su ne ma a kan gaba wajen tabbatar da an samu zaman lafiya da tsaro cikin a jama'arsu, wato a cikin communitinsu. Saboda shi community policing da ake magana ya haɗa da masu sarautu na gargajiya da ƙungiyoyin matasa da ƙungiyoyin dattawa da irin su vigilante da duk wani dai ƙungiyoyi da suke taimakawa wajen a samu zaman lafiya. Kuma shi community policing nan ana so a tada a faro shi ne daga unguwanni. Ko matasa na unguwanni da manyansu su taru su zaɓi waɗanda za su dinga kare unguwansu tare da taimakon 'yan sanda. To kaga idan aka yi haka, duk wani baƙo da yake ɓata gari da ya shigo unguwarku za ku san ba naku ba ne, ba ɗan uwanku ba ne, kuma za ku iya gano ɓata gari ne. Da haka abin da ya dace tun daga nan za ku gano cewa ya dace ga ya shigo unguwar nan taku ku kai shi wurin hukuma su bincike shi su ga meye dalilin shigowarsa wannan cikin unguwa taku. To abin yana da tasiri ƙwarai saboda babbar hanya ce ta daƙushe duk wani abu da ya shafi ta'addanci da kuma ɓarna a cikin al'umma. Shi aiki na 'yan sanda ko ma duk wani aiki yana buƙatar a ɗan dinga ba wa mutane ƙarfin gwiwa. To muna iya ƙoƙarinmu na ba su ƙarfin gwiwa tun daga kan DPO ɗinmu, DPOs da muke da su da sauran wadda suke taimaka musu wajen wannan aiki, har zuwa ga constable wanda yake shine mafi ƙaranta a cikin muƙamai na 'yan sanda. So duk abin da za a yi akan haɗa da kowa da kowa ya san abin da ake ciki. Da haka in an tashi yin wani aiki, to shugabannin nan yawanci duk da su ake tafiya gaba ɗaya, kuma sai an ga an ci nasara. Da haka muna da ƙarfin gwiwan cewa kowa ya yarda ana tafiya da shi, kuma hakan shi yasa muke cin nasara wajen samun kama ɓata gari, wasu ma wadda Allah ya ƙaddara za su tafi lahira su wuce lahira. Tunda cikin ɓata garin ba irin wadda babu, akwai masu satan mutane, akwai masu tare hanya da 'yan fashi masu tsallaka gidajen mutane, duk ba irin wadda babu. To abin da ake ciki dai yanzu akwai kyakkyawar alaƙa cikin jami'anmu, kuma muna samun taimako daga sauran jami'an tsaro. Saboda misali abun nan da ke faruwa na ta'addanci ya shafi ainihin jama'ar da ke wannan jiha. Da haka muna samun haɗin kansu na farko tukuna, saboda abin in ya faru a kansu yakan faru. So suna ba mu haɗin kai yadda ya dace. Sannan sauran jami'an tsaro muna da kyakkyawar alaƙa da su saboda muna haɗuwa lokaci-lokaci, mukan ɗan tattauna abubuwan da ya dace. Misali da SSS da duk ma sauran jami'an tsaro. Muna da detachment na soja, akwai su a nan cikin Jalingo, akwai wasunsu wajen zuwa Sarti gefen Mambila. Sannan kuma abin da ya kama na boda, muna da alaƙa tare da su ainihin jami'an tsaro, misali na Kemaru, su ne muke da iyaka da su. Saboda ko 'yan kwanakin da suka wuce an kama wasu mutane da suka tsallako Najeriya daga yankin Kamaru, wadda asalin abubuwan da suke shine su sato shanu sai su tsallako da su. Sannan su saci wasu abubuwa kuma daga nan gefen Najeriya su tsallaka da su Kamaru. Misali cikin wannan wadda aka kama, an kama su da sun sato shanu guda 100 suka shigo da su Najeriya. Aka kuma kama su, ainihin jandarma na ƙasar Kamaru suka zo da wadda suke da wayannan shanu, aka tabbatar nasu ne, aka haɗa su da su wayannan ɓata garin suka koma Kamaru, can za su masu hukuncin da ya dace da su. So a nan cikin gida muna da kyakkyawar alaƙa, banda ma waɗanda suke jami'an tsaro da suke ƙarƙashin gwamnati, akwai 'yan sa kai kamar vigilante, akwai mafarauta wadda in abu ya kama cikin daji akan shiga daji da su. Sannan akwai yawanci ƙungiyoyi na samari wadda suke ji da ƙarfinsu, wadda duk abin da ya taso aka nemi su kawo haɗin kansu za su shiga da su, za a shiga a yi wannan aiki tare da su. Ba mu da matsala ta wannan hanyar. Misali bai daɗe ba muka kammala cewa za a ce recruitment kenan na special constable da su taya mu aiki wajen wannan community policing, wadda duka sai da aka gayyaci Masu sarautun gargajiya da ciyamomi na police, PRC, PCRC da dai sauran ƙungiyoyi wadda aka ce to su taru a haɗa kai a zaɓu samari da wadda suka dace cikin wannan aiki. To kuma an yi shi lafiya, an gama lafiya. Yanzu haka list ɗin wadda ake buƙata, wadda aka buƙaci kowace local government ta kawo mutum 50, an riga an kammala kuma har an kai shi Abuja. Muna da wannan haɗin kai na jama'u da suke wannan jiha, ba mu da matsala ta wannan hanyar, tunda sun san aikin a su ake ma aikin, da haka suna ba mu haɗin kai 100%.
'Yan sanda da tsaro.
Ai abu ya yi kyau. A masu kallo duka, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da mai girma kwamishinan 'yan sanda Ahmed M Azare. Kun ji irin namijin ƙoƙarin da yake da shi, musamman a ɓangaren aikin ɗan sanda tare da al'umma, da kuma irin tattaunawa da suka yi da manyan ƙasa da ƙungiyoyi da dama na ganin cewa wannan tsari ya tabbata. Haka zalika kun ji ƙoƙarin da suka yi na wajen magance laifuffuka da kare dukiyoyi da rayukan al'umma. Haka zalika yanzu shirin zai ƙarasa domin jin bayani cikakke daga gurin kakakin ita wannan runduna David Misal na ganin irin nasarorin da suka cimma cikin ƙanƙanin lokaci. Sajan Isa, muna godiya. Yawwa.
Shi kwamishinan 'yan sanda na yanzu mai suna CP Ahmed M. Azare ya ɗauki matakai ainu wanda ta dalilin haka ne muka yi nasarar kawo ƙarshen waɗannan laifuka na kidnapping a cikin fadar jiha. Na farko, waɗanda sun san abin da ke faruwa a fadar jiha, wato Jalingo, zai iya amincewa da ni cewa kusan kowane dare sai ka tashi da wani labari cewa an ɗauka a nan, an ɗauka a can, an ɗauka a nan. Amma tun da ya zo ya kira taro na gaggawa wanda dukan DPOs dinmu da ke local government, local government suka zo, sannan aka sake kiran mutane na musamman waɗanda ya angwanai da shugabannin jama'a a gefe daban-daban suka zo, sai aka yi nasarar kawo rage wannan laifuka sosai. A kwanakin nan, kamar yadda ɗazu na shaida muku, mun yi nasarar cafke wani wanda shine ya jagoranci kama shi limamin masallacinmu na wannan headquarters, wanda ya kusan mako ɗaya a hannunsu har ma suka karɓi kuɗin fansa. A kwanakin nan kuma mun yi nasarar samun bindigogi kiran AK-47 da alsashe guda 400 da wani abu a gefen Lau, waɗanda bayanai suka wanda muka samu na sirri cewa wasu wanda ɗaya mun yi amanna cewa suna kan hanyarsu na ko da kai farmaki a waɗansu kauyuka ko kuma su je su yi kidnapping, suka yi loda wannan bindigogi guda 10 da harsashe 425 a cikin akwati, sai suka ɓadda kama da cewa wannan kama wani kaya ne wanda ba na cutarwa ba. So da muka samu bayani, sai muka tura jami'anmu na sirri wanda suka yi ta bin su a baya. Da suka ankara cewa da alama jami'an tsaro suna bayan su, da mashin da suke ɗauke da wannan da shike jeji ne kuma daji ce, suka yi gudu suka yadda wannan mashin, suka shiga cikin daji suka yadda waɗannan bindigogin. Kamar yadda da muka nuna muku, suna nan yanzu a taƙaice. A kwanakin nan muka yi nasarar harbe masu fashi da makami da kuma kama jama'a domin neman kuɗin fansa, kidnappers, a ƙarƙashin Bali.
Na yi tattaki zuwa nan da 'yan jarida, na je na nuna musu, kuma a bayyane yake waɗannan mutane sun nufi gidan wani domin su je su sace shi, domin su je su nemi kuɗin fansa. Da muka samu labari, sai muka kira jami'anmu na wannan wuri, muka da a gaggauce aka je wannan inda mutanen suke bi, sai muka yi artabu da su. A nan taƙaice mun harbe mutum guda takwas, sannan kuma bindigogin su duka mun yi nasarar kwashe su. So a wannan lokacin duk kidnapping da dai sauran laifukan da aka saba gani da kuma ji a wancan wurin kuma ta kawo kusan za mu ce ƙarshe. So akwai wata mace har yanzu wanda muna tuhumanta da safaran kankananan yara domin kila neman kuɗi da sauransu. Bincike dai ya nuna a gefen Bali ɗin ta ɗauki yara ta kai gidajen mutane daban-daban, yaran da kuma duka sun kai yara kusan 200 da wani abu. A lokuta daban-daban zai kai waɗannan a can. Muka kama ta kuma muka bi baya, muka yi nasarar kwato yaran nan, wanda kuma gwamnatin jiha ta karɓe su, har yanzu tana kula da su. Bayan aka wasu waɗanda har yanzu sana'ansu shine ƙwace shanun mutane zuwa wurare daban-daban, su je su sayar da dai sauransu, mun yi nasarar duka kama su. So a taƙaice ɗai abin da zan shaida maka a nan shine, tun da zuwan shi wannan kwamishinan 'yan sanda, mun samu nasarori sosai a hanyoyi daban-daban, ta hanyar kama masu laifi, ta hanyar hukunta su, ta hanyar rage laifuka ɗai da sauransu. Dai wanda a taƙaice ba zan iya faɗin su duka ba domin suna da yawa. Amma abin da zan shaida ma jama'a shine rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba tana taka rawan gani, kuma muna sa tsammani za mu ci gaba da yin haka domin mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wannan jiha. To, a taƙaice, kamar yadda aka sani, jihar Taraba muna da damuwoyi na musamman ta hanyar harkar tsaro da ta tabarbare a kudancin Taraba, wanda kuwa idan ana maganan kudancin Taraba, kaga za mu yi maganan su gefen Wukari, Takum, Donga da su Kurmi. Waɗannan wuraren tana nan a kudancin Taraba, wanda kuma mun sani daman akwai rikici na musamman tsakanin kabilu guda biyu wanda ba sabon labari ba ne, Jukun da kuma Tiv. To kaga kuma abu ne wanda tun ba a haife mu ba mun samu labari ana yi, kuma har yanzu dai tana cin gaba. Muna iyakacin kokarinmu domin mu kawo ta. Amma kuma idan dai za mu faɗi adadin matsaloli na tsaro da muke samuwa wannan wurin, za mu iya cewa ta fi sauran wurare. Kuma wannan yana nasaba da rikice-rikicen da ake yi da kuma aka jima ana yi. Domin kaga yau za ka tashi ka ji kauye kaza an kai hari, an kona gidaje, wuri kaza an tare hanya, an zabi wasu kabilu aka kashe. So kaga dole ne za mu iya cewa a yanzu a taƙaice shine tana kan gaba a kan waɗannan matsaloli na tsaro. Mu masu magana da yawun kwamishinan 'yan sanda, wanda department ɗinmu da aka sani da cewa public relations. So kaga kamar ni a office dina akwai wanda musamman aka ajiye shi domin tabbatar da amsa korafe-korafe daga wajen mutanen da ke kawa, ko da abin da ya shafi ayyukan yaranmu a wajejen aikinsu, ko kuma dai waɗansu matsalolin da suke bukatan tallafi daga wajenmu. Kuma sau da dama in sun zo mukan saurare su, mu kuma tambaye su damuwoyinsu, kuma mu tabbatar da cewa mun yi iyakacin kokarinmu domin buƙata ta biya. So kaga duk waɗannan muna yi. Sannan kuma kamar yadda na gaya maka, ko da jiya ma ina gani akwai wanda ya kira ni domin da cike nambobinmu Ko tun daga headquarters ɗinmu na jiha an baza shi a kan yanar gizo, wanda kusan kowa na iya shiga ya nema ya tuntubi duk wanda yake so ya tuntuba. Jiya na samu kira daga wurin wani a Denmark da cewa akwai wani dan Taraba wanda ya yi buɗe, ya shiga cikin Facebook account ɗinsa ya caccanja shi, sannan kuma sai ya fara turawa mutane sakonai cewa yana bukatan kuɗi. So da dama mutane sun gani suna gani kamar shi ne, abokanai suka yi ta tura kuɗi suna tsammani shi ne. So ya kira ni, da cike nambobinmu yana nan, an riga an gaya ma jama'a ku kira idan akwai damuwa. So ya turo min bayanai wanda ya shafi wannan mutumin, wanda tuni mun fara aiki a kai, wanda kuma muna sa tsammani za mu yi nasarar cafke shi. So kaga wannan ya nuna muna da hanya a fili da wanda kuma babu wani wata wahala idan kana so ka tuntubi jami'an tsaro a jihar Taraba. So da dama akan hanya, gidaje da dai sauransu, nakan samu kiraye-kiraye daga wajen mutane yan gari da sauransu. Kaga aiki shi na tsaro aiki ne na jama'a duka, ba aiki ne kaɗai wanda za ka bari a hannun dan sanda ko kuma waɗansu jami'an tsaron ba. Aiki ne wanda za mu haɗa kai da juna mu yi aiki mu tsare kasanmu. Shi yasa shi Inspector General na yanzu yana ta nanata akan wannan harka ko kuma aiki na community policing, cewa ka kawo naka gudumawa domin jami'an tsaro su samu su yi nasara. So don aka kiran da zan yi shine masu gari su tabbatar da cewa sun ba mu haɗin kai, sannan kada su ɓoye mai aikata laifi. Sannan kuma idan da akwai ɗaya daga cikinmu dan ɓata gari wanda ya yi ba daidai ba, ku zo ku shaida mana, don jami'an tsaro tun ba 'yan sanda ba, ba mu bata lokaci, ba mu ɓoye mai aikata laifi ko da waye ne shi a cikinmu. Duk lokacin da aka kawo magana game da cewa wane kaza ya abu kaza, mun bincika mun tabbatar da cewa lalle wannan abin ya faru kuma ba bisa ga doka ba, muna ladabtar da su.
Masu kallo, jawabi kenan da muka ji daga bakin kakakin ita wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Taraba, David Misal. A yanzu shirin zai karasa filin taɓa kalashi, inda za mu ji ƙididdiga kan irin nasarorin da aka cimma a yaƙin da ake da 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da neman kuɗin fansa, sace-sace da sauransu. Kun ji irin nasarorin da kuma tsari da wannan runduna ta cimma ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda Ahmed M. Azare. Za mu je zuwa filin taɓa kalashi.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla 35 cikin 100. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 25 cikin 100. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla kaso 55 cikin 100. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla kaso 20 cikin 100. Laifin sata ya kai aƙalla kaso 50 cikin 100. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla kaso 60 cikin 100. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin kisan kai, mallakar muggan makamai ya kai aƙalla kaso 40 cikin 100. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla kaso 30 cikin 100. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla 45 cikin 100. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su aƙalla guda 10. Wannan shine adadin ƙididdigar a wannan runduna.
'Yan sanda da tsaro.
Shirinmu na taɓa kalashe kenan. Kun ji irin ƙididdigan nasarorin da aka cimma a wannan runduna ta 'yan sanda ta jihar Taraba. Dole al'amuran ba su yi ba sai da al'umma, Yanzu za mu je shirinmu na gaba, wato jin ra'ayin al'umma. Za mu ji irin alaƙa da dangantaka da take tsakanin rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba da kuma al'umma gari. Mu je zuwa ra'ayin al'umma.
Akwai alaƙa mai kyau tsakanin ƙungiyar PCRC na jihar Taraba da kuma jami'an 'yan sanda da ke wannan jiha, saboda yawancin muna yawan shawara da su, muna tarurruka da su. Idan muka samu labari, yawanci daga loto-loto, mukan kira su komin dare mu ce fa ga labarin da muka ji, tunda muna da jami'anmu kusan a kowane kusurwa a wannan jiha. So galibi abin da muke shine, idan muka samu labarin nan, ala misali musamman na ɓata gari, sai mu sanar da su. Bayan mun sanar da su, su kuma suna ɗaukan matakai da ya dace.
Big congratulations to ma 'yan Taraba da police da wannan initiative na community policing, domin a gani na dai wannan zai kawo ga zai rage ire-iren irin crimes da su sauran irin reporting na activities na criminals a community level, kuma zai kawo ga zai rage criminal activities, domin yanzu community people, they will be directly involved da by the information ma police da kuma taimaka ma police da kuma identify mutanen da suke da bata gari kenan a cikin gari. So ina gan this is one of the very good abun da zan commending gwamnati Nigeria da kuma Taraba da kuma Nigerian Police Force da wannan initiative, domin na gan zai kawo ga zai taimaka sosai da tsaro da kuma buy the information, because there is one challenge da maganar tsaro shine information gathering. So amma yanzu in mutanen community suna nan involved da wannan abu, ina gan zai kawo ga zai rage ire-iren crime activities a gari sosai.
A kokarinmu da muke yi ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro da kuma kama masu bata gari, musamman su masu garkuwa da jama'a, barayin shanu, masu sayar da bindigogi da dai sauran ayyuka na aikata laifi, muka yi nasarar kama mutane da yawa a waɗannan kwanakin. Kaɗan daga cikinsu muna da su yanzu a nan wanda ina so in gabatar muku da su, sannan kuma in gabatar muku da makamai da muka yi nasarar kwashewa da kuma muka tattara a wannan jiha. Na farko muna da wani mai suna Ayuba Muhammad, aka Oga Sunday, wanda shi ne wanda a kwanakin baya, misalin makonni kusan 3 da suka wuce, ya hada baki da masu kama mutane garkuwa da su da kuma neman kuɗin fansa, ya suka kama ɗan wansa mai suna Alhaji Umaru da kuma suka kai shi zuwa jeji suka nemi kuɗin fansa. Shi yana nan, shi ne na farko. Har yanzu shi Ayuba Muhammad, wanda kuma an fiye sanin shi da Oga Sunday, shi ma ya sa aka kama wani shugabanmu na nan wanda ke kula da masallacinmu na nan jiha a headquarters, wato imam dinmu kenan. Yana ɗaya daga cikin wanda ya sa aka kama shi, sannan kuma suka ma nemi kuɗin fansa, shi ma ya karɓi kaso daga cikin waɗannan kuɗaɗen. So yana nan, za ku samu lokaci da shi domin ku mishi tambayoyi, kuma a cire yake ya gaya muku a taƙaice abin da ya faru.
Wannan matasa ɗin da ake gani ake cewa su kidnappers da arwa suna tare da jama'a ne.
Ni agent ne na kidnapping.
Ya kama ni ana zargina ina jagorantar mutane su sayi bindiga.
'Yan sanda da tsaro